Ban san ko ka sani ba, yadda ka ga ana iya yin kidnapping na mutane, a ɗauke mutane a kai cikin daji, a ce ana buƙatar wasu maƙudan kuɗaɗe. Ban san ko kana da labarin cewa a kwamfuta ma za a iya maka haka. Wato misali, injiniya, akwai wani kuskure da injiniyoyi, musamman masu harkar flashing, suke yi. Ina magana akan ɓangaren masu koyo wanda suna wannan kuskuren ne ba tare da sun sani ba. Ma'ana, wannan kuskuren da suke yi shine na hanya haɗa fetur da kuma wuta a wuri ɗaya ba tare da sun san cewa haɗa wannan abun yana iya sa, ma'ana haɗa wannan yana iya sa kaga an haɗa haɗawa tsakanin kwamfuta da kuma antivirus, wanda wannan abun ya kan iya jawo kaga file da dama suna mutuwa. Ai ina tunanin so tari, injiniya, ka sha saka software ka ce virus ya cinye, ka rasa yadda za ka yi, alhalin wani abun da kai kan kanka kake jayowa. Misali, kai ne kawai sai ka je shafin ka na Google, sai kai searching ɗin wannan antivirus wanda muke kira Smadav, sai ka a kwamfuta ka saka. Alhalin wannan antivirus ɗin da kake gani, kusan zan ce idan ka dubi wannan lambar kana gani, za ka san cewa to wannan wani developer ne ya yi shi, wanda dai kai ka san ba lambar ƙasar Amurka ba ce, tunda dai kai ka riga ka san dai kamfanin Microsoft ba kamfani ne da yake Ghana ko kuma yake Alger ba ko kuma yake Tunisia, yana London direct. To me ya kawo wannan +62? Idan ka dubi wani antivirus naka, ko yanzu ka buɗe ka gani, idan har kana da Smadav, za ka iya gani da +234 kamar lambar Najeriya, +62. To ko ma dai menene, na yi maka misali daidai in nuna ma kayan nan ba legit ne ba. Abin da an legit dama, ita kankanta kwamfuta, kamfanin Microsoft, a mai afuwa, ya riga cewa ya kawo mana sauƙi yadda ba sai ka je kana wahala kanka ba. Irin abun nan ne da Malam Bahaushe yake cewa magani a gonar yaro, ma'ana bai sani ba sai ya sare. To kusan zan cewa wannan shine abun da yake faruwa, injiniya, a kwamfutanka, wanda an riga da an saka ma komai, amma ka je kana ta wahal da kanka. Bari nuna ma asalin antivirus ɗin da ya kamata a ce kayan amfani da shi yadda ba sai ka je kana wahal da kanka ba. Antivirus ɗin da ya kamata a ce kayan amfani da shi, injiniya, misali ni ina amfani da Windows 11. Idan ka shigo a cikin setting kwamfutan ka, misali kamar haka, to a yanda ka shigo a kwamfutan ka, kamar yadda kake gani kamar haka ɗinnan, abinda za ka yi shine sai ka je ka buɗe setting ɗin kwamfutan ka kamar haka. A yanda ka buɗe setting ya home, ni kamar yadda na gaya muku ina amfani da Windows 11. To idan na dawo a nan ɓangaren find a setting, ina iya zakkuwa in rubuta mishi cewa to Defender, wanda ka gan shi nan inda an ce virus and threat protection. Sai in danna virus and threat protection, zai buɗe kamar haka. Idan na ga cewa kamar nan ban gane ba, ko kuma a can inda na lalaba baka iya ganewa ba, kana iya zakkuwa kuma har yanzu ila yau a ɓangaren search bar na kwamfutan ka kamar haka, sai ka zo sai ka rubuta kamar haka, sai ka rubuta Defender. Kamar yadda kake gani shine wannan Defender, gashi nan. Sai ka zo ka danna. To danna kake da waya, irin fuskar da ya buɗe ma a can, nan ma nan zai buɗe ma. Na san idan ya kaka fuska a nan, wani injiniyan zai ce to shi a nan bai fahimta ba, amma abin da ke so duka kai focus, ba wannan rubutun turancin ba. Nan dai ka riga ka ga dai kalmar da ka shigo ita ce dai virus and threat protection. To duka ba wannan turancin ba, ka ƙyale duka wannan turancin, zan yi maka bayani ne daga baya. Idan ka duba ka yo ƙasa, ka yo nan inda an ce virus and threat protection setting, idan ka danna manage setting kamar haka, nan inda an ce real time protection, real time protection ɗina yana kunne. Ka ɗauka cewa wannan real time protection wasu masu gadi ne aka kawo bakin ƙofar gate ɗinka a matsayinka na oga. Wannan masu gadi ba zancen ƙibtawa, suna tsaye ne, duk wani motsi da duk wani iska da ke iya shiga, kai ko leda ta yi sama sai sun tare ta. To shine wannan real time protection. To amma haka sani, a yanda ka riga ka rufe shi a haka, kai naka zaka iske shi a kunne kamar haka. To a yanda ka rufe shi a haka, a duk lokacin da fa kai riga da ka kashe kwamfutan nan ka kunna, to ka sani shi da kai ne zai dawo, saboda dama real time ne. Kamar mai gadi ne je sayan tsala ko masa ya dan karya kawai, ko da yake zuwa so, kaga dai still dai zai dawo a wuri ne. To kamar nan zaka shigo da wani mugun abu a cikin gida, ya ce mai gadi dan kauce, in ya dan kauce kawai ya shigo da shi cikin gida, amma kuma mai gadi zai dawo. To kamar kwatankwacin haka yake tsakanin wannan real time protection da kaya masu virus, saboda da yawan yawancin mu injiniyoyi, ka sani muna da tool waɗanda yawanci virus gare su, kuma su kanka su ma application na flashing, ma'ana software na flashing, Kusan Windows Defender ga baki ɗanta tana kallon su a matsayin barazana ne, tana kallon su a matsayin virus. Na sayan ma, to ina ga na kyauta? To na kyauta su ne ake sa musu ma'ana malware, wanda idan muka ce malware, wata ƙwayar cuta ce wadda ake sa a cikin tool wadda za ta riƙa running a background, wanda ta riƙa kwasar bayananka, ko kuma ta riƙa cinye maka bayanai, ko kuma ta riƙa ɗiba bayananka tana tura ma asalin developer ɗin da ya ƙirƙire ta. Saboda dama su kan kansu developer ɗin ba wai sun ƙirƙire ta ne da nufin don su taimaka maka ba, ko su da don su taimaka mana, sun ƙirƙire ta ne domin su taimaki kansu. Na san za ka yi tunanin, to ta wace hanya za su iya taimakon kansu, duk da su ba su san ka ba, ka san su ba, ba ku da alaƙa ta nesa ko ta kusa, sannan kuma baka da wani haɗi da su haka kurum? Na san wani cikin mu zai yi wannan mamaki. To ka sani akwai abin da ake kira running to background, ma'ana collecting data, wanda kwamfuta ka tana amfani da wani abu da ake ce ma data, wanda ba wai ina nufin data mega ba ko MB, Abinda duka kwamfuta take nufi da data, bayananka gabaki ɗaya waɗanda sun ka danganci bayanan banki ne, bayanan Facebook ne, bayanan ATM card ne, takardunka ne, duka waɗannan abubuwan idan ka haɗe su a dunkule, jimillar su za mu iya kiran su da data. Kamar yadda na yi bayani a farko, akan iya a yi kidnapping ɗin ita kankanta kwamfutan ka ta hanyar yin ransomware attack, wanda muna da phishing attack. Kamar waɗanda suka karanci harkar cyber security, duk da ya zamanto cewa mu ba wani dogon karatu muka yi ba, amma dai mun ɗan wasu abubuwa guda guda ga hanyar masu ilimi waɗanda sun kashe sun karanto sun ka sanar da mu. Muna da attack iri-iri, kamar su muna da phishing attack, ransomware attack da dai sauran different types of attack, waɗanda a cikin attack, kamar yadda ake zuwa a yi ma ɓera wayo, a je a saka mishi shinkafa ɓera akan kihi ko kuma akan shinkafa, ya zo ya ci, zai ci ne a matsayin abinci ne, amma daga cikin abincin nan akwai guba. Sannan kuma kamar yadda ake iya mutum wayo da dubara ta hanyar yi mai walawala da nuna mai roman abu ya shigo, sai ya shiga ya ga damfara ne. Kamar yadda ake iya kiran mutum, misali a ce ai ka samu kayan kaza, idan kai kaza kaza ne, to ka danna kaza domin ka kaza, kana danna a ɗebi bayananka, a ɗebi data ɗinka. To haka shi ma wannan ransomware attack yake. Shi kuma ransomware attack, attack ne wanda za a iya kawo maka farmaki, saboda shi yana da bambanci da phishing attack. Phishing attack da wayo ne za a yi maka ta hanyar danna wani abu domin wani abu ya buɗe ka ga wani abu, sai a saci bayananka. Shi kuma ransomware attack ba haka ba ne. Idan muka jayo muka yo ƙasa, sai muka ce to a nan bari in yo ƙasa, wanda a nan wannan waje idan muka duba muna da add to exclusion. Bari in ce na amince. Ina ga yawan ku dai na muku bayani akan wannan ɓangaren wanda nake zuwa in ba da folder a matsayin exclusion. To wannan nake magana akai, wanda ransomware attack shi wani attack ne wanda kusan zan ce za a iya kama kwamfuta kashi a ruhe ta. A shekarar 2007 an yi wani irin attack na ransomware wanda aka kawo shi a kwamfutonin mutane da yawa a ƙasar Canada, wanda hakan ta sa aka rufe kwamfutononi sama da 3000 computers, sama da 3000 devices, wanda suka buƙaci kowace kwamfuta za a biya $400. $400, ka buga lissafi ka ga a kuɗin Najeriya, kuɗin sifa nawa suka kama. To kamar yadda kamfanin Microsoft ta tsara domin kare kanka daga wannan duka ransomware ɗin, idan ka zo nan, in dai har kana amfani da Windows 11, na san haka za ka gan shi. Na Windows 10 ne kusan kama haka. In ka danna manage, to kana iya zaka kunna na, amma ka sani a matsayinka na wanda ya aje kuma kayan flashing, a yanzu bai kamata kunna shi, saboda me? Kayan flashing irin Windows Defender tana kallon su a matsayin virus. Wannan na faɗakar da shi ne saboda musamman idan kana da wata kwamfuta gehe wadda ka ware, wadda kana da wasu kaya masu ma'ana, wadda waɗannan kayan suna da matuƙar muhimmanci gare ka. Amma ni kamar yadda na yi amfani da Google OneDrive ɗina ne, ma'ana Google Drive wanda nake aje mana kayan aiki a ciki, shi na zo na sa na danna anan. Ko yanzu dai ba dan dai da yake yanayi ba, zan iya danna view files, za ka ga file ɗin da na saka anan duk za ka gan su, kuma su ne file ɗin da na aje mana a Telegram domin karatun cyber security, waɗanda na saka su ne saboda mu tallafa ma abokanai iri ire-ire na waɗanda ba mu yi wani dogon karatu ba, domin mu ɗan rage zahi. Idan ka dawo nan baya, abin da dai kamata kai focus a kai, ma'ana ka mai da hankalinka a kai, shine ka danna manage setting ɗin nan, inda aka sa virus threat and protection ɗin nan setting. Idan ka zo ka danna manage setting kamar nan, to kaga na farkon nan dai shine dai mai gadi naka, wanda ko da yaushe yana nan tsaye, wanda idan ka kasa software virus na cinyewa, To, ka tabbatar da dai wannan bangaren shi ya kamata ka zo ka rufe idan ka gama installing, dan duk wanda kake ganin shi a rufe ko a buɗe, a yanda ka kashe kwamfuta ka kunna, to za ka ga cewa ya kunna kai ne. Amma waɗannan su idan ka rufe su, kamar cloud delivery, kamar su automatic sample submission, kamar su tamper protection, to su idan ka rufe su ba za su iya buɗe kansu ba. Amma wannan real time protection, da zaran an ka ce ma wannan kan riga ka rufe shi, to ka kashe kwamfuta ka kunna, to shi da kanshi zai kunna kanshi. Ya zama to kowane lokaci za ka yi wani aiki, real time protection ɗin nan naka, idan har kana shakka bara zai cinye wani abu, ka rufe shi. Idan ka gama sai ka buɗe. Sannan sai abu na biyu kuma, saita lokaci. Saita lokaci yana da matuƙar muhimmanci, domin akwai lokacin da za ka kana da data, kana da mega ma'ana, amma kai intanet ɗinka ya buɗe ya ƙiya. Wannan abin ya samo asali ne ta sanadiyar cewa lokacin kwamfuta ka ba daidai ba. Idan ya zama to time ɗin kwamfuta ka ba daidai ba, to babu yadda za a kai browsing ka gan shi yana taya da kyau. Sannan sai abu na uku shine updating. Idan ka zo a bangaren setting ɗin kwamfuta ka, duk da dai ba na riga na gama da Window Defender ba, saboda karatun Window Defender yana da yawa. Duk wannan bayanin da na yi, na yi shi ne akan wannan line na Virus Threat. Duk wannan labarin da ka jiya yana nan. A nan bangaren account and protection, shi ma nashi karatun daban yake. Firewall and protection, saboda na san abun zai iya baka mamaki ta hanyar cewa ta hanyar haɗa wifi ɗinka, ma'ana wifi ɗinka, ana iya hacking ɗinka, wanda akwai, muna da private network, muna da public network, wanda su ma waɗannan karatunsu yana nan daban. Akwai app browser and controller, shi ma yana da nashi bayani. Device security, sai device performance and health. Sannan yana da family option, wanda nan ɗin ma wani dubara ce. Sai protection history, wanda idan har aka cinye ma abu, kamar maye ne ya cinye ke maka ɗato, ga magani inda zaka zuwa ka tare shi kai wannan maganin, inda zaka zuwa ka maido da abin da ya cinye, wanda shi ma karatu daban ne. Amma dukkan sannan wannan abin da nake so a yanzu, yana da kyau ka je ka yi downloading ɗin wannan software ɗin da muke kira da PC Health Check, wanda PC Health Check ɗin ne wani ɗan ƙaramin software ne wanda zai rika nuna ma lahiyar kwamfuta naka, wanda shin kwamfuta naka ta dace da ka yi upgrading zuwa Windows 10 zuwa ko Windows 11. Idan ka zo ka danna PC Health Check ɗinka, shi wannan tool iyaka ne zai kawai nuna maka lahiyar, misali kaman kwamfuta naka in ta dace da kaza. Idan ka zo nan, in ya buɗe, iyaka haka za ka gani. Sai ka zo ka danna check now. Bayan ka danna check now, to kaga sai ka danna see all results. To kaga nan din ya ce mini "This PC supports secure boot." Sannan ce "There is at least 4 gig of system memory." Gashi dai haka. To kaga dai ni ya nuna ya dace, amma me processor isn't currently support Windows 11. Ina da sauran da ya kamata a ce na yi ta bangaren RAM, wanda dai amma ya ce haka zan iya yin running din Windows 11 lahiya lau ba tare da na samu matsala ba.